Iya, Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani dangi. Iye abun al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wata
Amma kana sane da abin da ake zarginsa da shi?
Na sani ranka shi daɗe, amma har yanzu ai ba a tabbatar da laifin kan shi ba ko?
Yanzu me ake?
Bincike.
To ba mu gama ba.
Ranka shi daɗe, ai ina ganin cewa Mahmud fa ya kullu. Kusan kwana da kwanaki Mahmud yana kullu. Abin da nake so a duba ranka shi daɗe, ai duk gida ne. Ita kanta yarinya 'yar unguwa ce, Mahmud shi ma ɗan unguwa ne. Bayan layi fa, ga gida ga gida. A gani ranka shi daɗe, ai afuwa a ba mu shi.
Ai wannan dalilin shi yasa na ce ka taimake ni ka bani hujjar da zan dogara da ita in ba da belin wanda ake zargi da yin fyaɗe.
Ranka shi daɗe kenan. To ai ƙwarewar ka ce, Allah ya taimake ka, ita ta kawo ka wannan kujerar. In ma da wata hujjar ai ka fi ni sanin yadda za a yi. Mu dai a taimaka mana da Allah.
To wannan dalilin shi yasa na gaya ma na ce muna kan bincike mu kammala ba, amma idan ka takura mu zan ɗau fayil ɗin san tattara komai da komai in tura shi kotu. Kai ka sani zaman farko alƙali zai tura shi ajiya gidan gyara hali.
A'a, ranka shi daɗe, subhanallah, tuba miki dan Allah. A taimake mu, a taimake mu ranka shi daɗe. Tuba miki.
Idan muka shimfiɗa maka sharaɗai na karɓar beli za ka iya cikewa?
Of course zan cika ranka shi daɗe.
Ka yi alƙawari?
Insha Allah. Ai ina da obvious kadara, ni ne fa mallakin asibitin finance wannan clinic.
Shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba, iya gani na ba ta isa yin aure ba, abin al'ajabi. Duba ga ‘yar ɗiya, duba ‘yar yarinya. Gadare in yarinya ce amma abin a tambaya.
Allah sarki Suwaiba, sannu Suwaiba. Allah Ubangiji ya sa ya aikin nan cikin sa'a. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sa a yi cikin sa'a ki
Da Allah kai haƙuri ma ya.
Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa. Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya. Allah sarki sauke ki lafiya. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya Suwaiba. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sa a yi cikin sa'a.
Dokta, yaya?
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya sauke ta lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ta samu ɗa namiji. Kuma da ita da yaron duk suna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
So Abin da muke tunani za mu yanzu, idan aka wanke yaron, za mu kai shi ɓangaren da ake gwajin 'ya'yan halitta. So abin da nake so ku yi, da Allah ku je reception ku jira ni gaba ki ina zuwa.
To, za mu iya ganin ta?
A'a, ku je ku jira ni a office, ga nan zuwa.
Yaya? Bello.
Wannan shine sakamakon gwajin. Zai kai haƙuri, abokina.
Bello, me takardar nan take faɗa?
Hajiya, gwajin ya nuna wannan ɗan na Mahmud ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud! Mahmud! Me nake ji haka kamar a mafarki? Yanzu da ma cikin nan naka ne, Mahmud! Mahmud, ka ce mana. Mama, Allah wadanka, wallahi tallahi kuwa. Allah ba zai barka ba.
Wallahi tallahi ba ni ba ne. Wannan abin ya fi kama da almara ko kuma in ce safiwa. Wallahi ban yarda da wannan sakamakon ba. Wallahi ban yarda da shi.
Dama ni ban yi mamakin sakamakon gwajin nan ba. Azzalimi. Ni abin da ya bani mamaki a nan shine yadda kai juriyan jiran sakamakon gwajin nan bayan kuma ka san cikin nan naka ne.
To, ko yanzu dai ka san makomar aurenka, don haka tana jiran takardanta. Daga nan ita ko gidanka ba za ta je ba, ni zan je in kwaso mata kayanta.
Haƙuri. Mahmud, duk da ka kasance kai aboki ne, ba ta yadda za in iya kare ka. Aiki ne ya duniya. Ko da na kare ka a nan wajen, idan aka je wani asibiti, same result zai bayar.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayyo. Allah, Allah kai ne masanin gaibu. Allah ka sauya min wannan mummunan mafarki da na yi zuwa abu mafi alheri a tare da ni. Allah ka wanke ni daga wannan zargi da wannan laifi da ake ganin na yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mahmud ya ci a ce tuni ka rubuto min takardata. Amma na ga alaman har yanzu baka daina tunanin ko kuma baka daina mafarkin zan dawo gidanka ba ko?
Ba mafarki nake yi ba, ke ce kike yin mafarkin kin ɗau hanyar da zaki tozarta ni. Amma a zahiri da zaki farka da sai ki zaɓi a cikin guda biyu. Imma dai a ce ki dawo gidana da zama, ko kuma ki shirya hukuncin da zaki karɓa daga gurin mahaifinki. Sannan kuma daga ƙarshe sharaɗinki zai zama hujja a kanki don ba za a same ni da laifi ba.
Ai rana ba ta karya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kuma da kake maganar mahaifina, kana tunanin zai kau da kai ne ya hukunta ni bancin yana ganin gaskiya? Bari ka ji, tun farko da na gaya masa bana son ka, wallahi da ba za a zo ana takaicin abin da kai ba.
Wai yanzu Amina, ina da wata makusa a jikina Wadda za ta sa a ce mace ta tsane ni? Ke ce dai kawai da baki ɗauki zaman aure ko kuma aure ibada ba.
Mahmud kenan, aikin banza. Sai kuma aka gaya maka dan aure ibada ne sai in aure wanda bana so?
Good. Ba kya so na? Then tell me the reason.
Lallai iska yana wahalar da mai kayan kara. Mahmud, bari in gaya maka, babu macen da za ta so ka a yanayinka da irin halin da kake gaba ɗaya. Kai, Mahmud, bari in gaya maka, kai ka san wane ne kai? Ka tambaya ka ji, in dai za a gaya maka gaskiya, to wallahi tallahi babu macen da za ta kula kama. Kai fa gaba ɗayanka a jawo ne. A ƙarshe ka rubuta takardata ka kawo mini, ko kuma ka bari sai ranar da Suwai ba za ta haifa maka abin da ka kunsa mata. Kuma this is my last call with you.
Yo ai duk wannan magana ce. Ni ba wannan ne nake magana ba. Saboda abin da nake nuna ma kai ba za ka fahimce ni ba ne ba. To ni ba a nan na tsaya ba. Yauwa. Wannan shine magana kuro. Yauwa. Ka gani? Haba. Abin da nake cewa ka daina wahalar da kanka kana wani jeren giya zuwa nan gidan, ka dakata kawai. A jira ta haihu. A ɗauki yarinyar nan a kai wa likita. Ka je a yi gwajin jini. Wannan shi ne za mu yi amfani da shi. Idan ba ka da wani hannu a cikin maganar 'yan nan ko ɗan nan an haifa, shi kenan za ta koma, sai mu duba mu ga yiwuwar komawarta. Amma ba wannan ba.
In ban da abinka Alhaji, ka yi haƙuri mana. Ta koma ɗakinta ta zauna, in ya so in ta haihu sai a gwada jinin a gani. Inda yiwuwar ta zauna to, in ba yiwuwar ta zauna sai ta dawo gida. Amma ya kamata ta yi haƙuri ta koma a gidanta ko?
To ke da wasa kika ɗauki abu.
Alaikum salam. Ummi.
Na'am Umma. Umma, na daɗe cikin damuwa da tashin hankali. Na tabbata hakan na faruwa ne sakamakon mummunan abin da muka aikata da ni da Amina. Ƙawata, sai dai ki haƙuri. Ba zan iya zuwa lahira da haƙƙin wasu ba. Abba, mu muka yi sanadiyan da ake wa Mahmud zargin cewar shi mazinaci ne. Sannan kuma mu muka yi sanadiyar jefa rayuwar Suwaiba a cikin garari.
Haba Ummi, ya za ki mana?
Ki yi magana yadda za a fahimce ki dan Allah dan Annabi Ummi. Me yake faruwa?
Jinan yarinya, ki natsu, ki mana jawabi yadda za mu fahimce ki da Allah, kin ji?
Umma, da abubuwan da suke faruwa, ni da Amina mu muka yi sanadiyar kasancewarsu.
Suna tafe, su biyu suna tafe, su biyu suna tafe. Marabanku.
Yau bukata ce muke tafe da ita. Ita wannan ƙawar tana da wannan taccen aure da muke son a kashe mata shi. Sannan kuma ana ƙoƙarin a ga yadda za a yi auren ya mutu, sai muka gano cewa tana ɗauke da ciki na wannan mijin nata da muke son a kashe.
Shi wannan miji nata nacacce wanda take so ta rabu da shi, kuma shi ne take da cikinsa. To wannan abu ne mai sauƙi, mu sarrafa ciki a gurinmu abu ne ƙanƙani. Mukan ɗauko ciki daga ko'ina mu kai shi ko'ina. Za mu iya ɗauko shi daga jikinta mu dawo da shi jikinki.
Ni kuma? A rufa min asiri, ni da bani da aure me zai haɗa ni da ciki?
Duk ma ba wannan ba. Akwai wata nataccen yarinya ne da ya kawo wancan gidan. Duk wani ƙofofin da nake nema na rabuwa da shi duk ta bi ta toshe.
Kuna ganin mu ɗauki cikin mu mai da shi jikin wannan yarinyar?
Dama za a iya ɗaukan ciki a maida shi jikin yarinya ƙarama? Ta yarinya ƙarama ce.
Tsaf kuwa, ba inda ba ma ɗaukar ciki mu kai, mukan ɗauko ciki daga wata duniya mu kai shi wata duniya.
To in hakan zai yi, ai a ɗaura mata.
In an yi hakan yayi?
Ina ga hakan yayi, a maida cikin jikinta.
To in kuka je gida za ku shiga, kowa ta dangwali yawo ta lashi kafin ƙafarta ta shiga, za ku ga abin da zai faru, domin za ku ga wannan yarinya ɗauke da wannan ciki.
Shikenan.
Shikenan. Sai me?
Shikenan, ya buƙatar tamu kenan.
Na yi matuƙar farin ciki da na samu yadda zan yi na rabu da cikin Mahmud. Domin daman ya min shi ne ba da sani na ba kuma ba da so na ba.
Kana ji na? Allah ya sauke. Mahmud, Mahmud ɗan arziki ne kai. Allah ya maka albarka. Abin da nake so da kai, don Allah shi kenan maganar nan ta ƙare. Yanzu kurin yarinya sai ta koma ɗakinta.
Baba,
Na'am.
yiwuwar da kuma damar Amina ta koma ɗakinta yana hannuna. Idan aka yi la'akari da irin mummunan wulaƙanci da izgilanci da tonon asiri da suka yi min tsakaninta da ƙawarta.